أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم، ورضوان الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضوان الله تعالى عن جميع مشايخنا مجيزين لنا والمرشدين لنا والمربين لنا والمرقين لنا والمفيدين لنا، وعن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna jaddada godiyanmu ga batin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ara mana rayuwa zuwa wannan rana mai albarka mai alkhairi, a wannan wata mai albarka mai alkhairi, a wannan cibiya mai albarka mai alkhairi, wato Buhuthul Ilmiya da ke wannan gari na Abuja mai albarka, wanda mukan haɗu domin tattauna munasaban ilmoma a wannan shirin namu na Mudubi. Kamar yadda aka maimaita wa 'yan uwa musulmi, wannan shiri yana ɗauke da darussa ne muhimmai ƙwara uku. Shi yasa muka kasa shi gida uku ɗin, ya zama akwai A da B da C da C. A ɗin yana ɗaukan Alfiyatul Iraqi na ilimin hadithi, B ɗin yana ɗaukan Alfiyatul Suyuti na ilimin hadithi, C ɗin kuma yana ɗauke Taibatun Nashr ne, ita ma bi ma'anan Alfiya na Ibn al-Jazari wanda yake magana akan qira'atul ashra ɗin nan. To saboda haka yau zai kasance madubinmu na B ne. Sakamakon wancan zama da aka yi a B ɗin, mun ɗan samu tutsun na'ura, ba mu karkare tarihin Imam Suyuti ba ridwanullahi alai, wanda muna tattaunawa akan istihadinsa bayan an faɗi lokacin haihuwansa, bi ma'ana a farko dai bayan muƙaddama din da kuma muƙaddaman littafin da wasu abubuwa, muna tattaunawa akan Imam Suyuti. An haife shi 849, ya yi wafati 911, da kuma garinsu Siyut da ke yankin Masar, da kuma irin himman Imam Suyuti ridwanullahi alai da yadda ya zama mutafannini a ɓangaren ilimi. Malamai suna faɗin shi Imam Suyuti ridwanullahi alai wani irin bawan Allah ne da in an ce ka samu irinsa sai ka sha wahala kana binkitawa wurin abin da ya shafi istihadinsa a ilimi, domin ya ba da rayuwansa ne gaba ɗaya a munasaban ɗabbaƙa ilmoma ko kuma wallafa ilmoma da amfanar da al'umma. Har aka buga misali cewa kusan kowanne fanni sai ka samu Imam Suyuti ya yi wallafe-wallafe a kai. Duk da dai masu tarjamansa suna cewa ya bayyana kusan fanni guda bakwai wanda su ne ya fi ƙwarewa a ciki. Daga ciki akwai ilimin tafsiri, akwai ilimin hadithi, akwai ilimin fikihu, akwai ilimin nahawu, akwai kuma ilmul balaga ɗin nan, alma'ani wal badi wal bayan. Waɗannan ilmoman su ne Imam Suyuti ya fi ƙwarewa a kai. Sannan Imam Suyuti ridwanullahi alaihi ya yi wallafe-wallafe da yawa ɗin kamar yadda aka faɗi, amma manya-manyan wallafe-wallafensa ɗin akwai tafsirin Durrul Manthur, wanda nasa ne, babban tafsiri ne kuma bil ma'thur. Sannan akwai takmila na Jalalaini, wanda malaminsa Jalaluddin al-Muhalli ya fara fassarawa, ya faro daga, wato ya yanki 30 ɗin da mukan ce ƙarshe kenan, ma'ana shi kuma ya faro daga Suratul Baqara, ma'ana ya zo ya takmila ɗin. Shi ya sa ma ake kiran littafin da Jalalaini, tunda dai Jalaluddin Suyuti da kuma Jalaluddin al-Muhalli. Sannan in ka ɗauki ɓangaren hadithi, ya yi manya-manyan littattafai irin su akwai Jam'ul Jawami'u, akwai ma wani da Jami'ul Ahadith, wanda a cikinsa bayan ya sa Jam'ul Jawami'u ɗin, ya sa Jami'ul Azhar, sannan kuma ya sa Kunuzul Haqa'iq, sannan ya sa Fathul Kabir, duka ya haɗe su gaba ɗaya. Sannan kuma a ɓangaren lugha ya yi a irinsu Al-Muzhir, ga irinsu Jam'ul Jawami'u na lugha, shi ne ya sharhi, da ya mai sharhi ya sa mai suna Ham'ul Hawami'a. Wani littafi ne muhimmi gaya a ɓangaren abin da ya shafi lugha da kuma nahau. Sannan kuma yana da alfiya, ya isa misali ga wannan alfiya ɗin da insha Allah za mu fara karatunta ba da daɗewa ba. Sannan kuma yana da alfiya na nahau ma, akwai Alfiyatu Suyuti na nahau. To saboda haka shi dai wurin abin da ya shafi wallafe-wallafe ga sunan da yawa, malamai suna ganin ya wallafa littafi ya kai wuraren 600, wasu kuma sun tafi akan 400, sun tafi akan 500. To saboda haka bawan Allah ne mai istihadi munasaban abin da ya shafi ilimi, mafi yawa littattafansa sun cika duniya ana amfana da su. To saboda haka muna fatan Allah ya albarkace mu da irin rayuwansu da irin istihadinsu, mu ma mu zama masu himma. Sannan ita wannan alfiya tana da baiti kimanin 900 da wuraren 94 haka a cikinta, wanda kamar yadda dukkan masu talifai sukan fara da basmala, wannan suna koyi da Alkur'ani ne mai girma, saboda basmala ɗin an tsago ta a cikin Alkur'ani ɗin, irin su innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, ko kuma hadithin Nana Aisha ridwanullahi alaiha wanda take magana akan bidayatul wahayi ko kuma kaifiyatul wahayi. Sannan mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo wurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mai ikra ma ana bi qari, har zuwa dai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sai malamai suke cewa to wato ilimin ma gaba ɗaya ko nubuwan ma an buɗe ta da sunan Allah. Saboda haka komai za ka yi ka fara da sunan Allah. Iqra bismi rabbika ɗin nan ai bi ma'anan Bismillahir rahmanir rahim. To saboda haka sai ya zama ma'ana shi ma ya fara da ita. Ita wannan bismi din, kamar yadda akan faɗi, malaman nahawu sun ɗan samu saɓani wurin ishtikakinta, musamman Basrawa suna ganin daga sumuwu ne na ulu, wato ɗaukaka. Kufawa suna ganin daga wasmu ne, wato wannan alama kenan. To saboda haka tana farawa da haka Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman sifa ne, wato mubalaga ne. Ar-Rahim din ma mubalaga ne, wato Allah mai rahama ne kuma mai jin kai ne. Shine wasu malaman suke ganin.